إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazu Da'awa, wanda aka fi sani da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 3 ko 2 ne ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan 7, 2025 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici, tsayuwa akan Alkur'ani da sunna akan fahimtar magabata, tare da ambato hanyoyin da suka karkarcewa istiqama don mu san su mu kauce musu, bisa ga ka'ida ta wa bididdiha ta tamayyazul ashiya. Ana gane abu ne da in an san kishiyarsa, akan bambance abu ne da kishiyarsa. Wannan littafi wallafar hamshakin malamin nan ne Abul Abbas Taqiyuddin Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 75 cikin jerin karatuttukan wannan littafi. Muna cikin dogon fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaku bis sama, fasalin da yake da alaƙa da mas'ala ta as-sama. Ala mai dawa ki rage bitaskin vantikin nan. To a darasin da ya gabata mun biyo ta kan gabar da mala yake mana magana akan as-sama' ash-shar'i, sauraro irin wanda ya dace da shari'a. Shari'a ta shar'anta mana abubuwa na sauraro waɗanda sun wadatar da mu daga abin da ba a shar'anta ba. Abubuwa na sauraro wanda za mu saurara mu samu duk abin da muke da buƙata, to shari'a ta zo mana da shi wanda zai sa mu wadatu daga sauraron abubuwa da shari'a ba ta zo da shi ba. Abubuwa da shari'a ta zo da shi wanda ya halatta a saurara, duk abin da muke nema a cikin sauraro na gamsar da zuciya da tsabtace zuciya da sauran duk wani abu da muke nema a ciki, to wannan sama ɗin na shari'a ya ishe mu, ya wadatar da mu. Saboda addinin da ya zo da wannan sama ɗin addini ne kammalalle, addini ne wanda Allah ya cika mana ni'imarsa a ciki, ya yarda mana da shi ya zama addini. To sai ba mu Alkur'ani ya mayar da shi shine abin sauraron mu. Hatta a cikin sallah aka ce shi za mu riƙa karantawa, sauran mamu suna sauraron liman. Haka a wajen sallah an ba mu damar karanta shi a haɗe, a rabe, a haɗu a taro a karanta Ƙur'ani, wasu suna sauraro, suna tada ana tadarusinsa, ko mutum ya riƙa karantawa shi kaɗai ko a cikin sallah ko wajen sallah. Wannan shine sama a shar'i wanda yake kwantar da hankali, yake tsabtace zuciya, yake samarwa ruhi kamala. Mala ya jero jorin gwanon ayoyi masu yawa na Alkur'ani wanda suke jan hankalinmu kuma suke zaburar da mu, suke kwadaitar da mu game da sauraron Alkur'ani. Ya biyo baya da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Wanda yake nuna ladan wannan as-sama din. A ƙarshe ke cewa hadha babun wasi'un yadiqul mawdi'u an dhikri juz'in minhu. Daka wannan babi ne mai faɗi. Wannan ɗan tsukukin gurin da muke son mu ɗan yi gajeriyar risala akan abin da shafi istiqama zai kuntace mana, ba za mu iya ambaton dukkan tafasil da bayanai filla-filla akan matsala ta as-sama a shar'i ba, amma dai da wannan gurgudan da ya ba mu muna wadatuwa. To tashin mu inda za mu tashi sai ya ce falamman qaradatul qurunul fadila, a yayin da karnonin nan mafiya falala suka wuce, karnonin nan guda uku, karnin sahabbai, karnin tabi'ai, karnin atba'i tabi'in. Lokacin da wannan alqurun al-mufaddala guda uku nan suka wuce, alqurun al-fadila guda uku suka wuce, ya ce hasala fatratun fi hadha as-sama'i al-mashru', to sai aka samu kasala da rauni game da wannan sama din wanda yake mashru', wanda shine sauraron alqur'ani, sauraron hadisan manzon Allah ana karantawa ana bayani, sauraron alqur'ani ana karantawa ana bayani, mutane suna sauraro a cika majalisi. Da in ka zo majalisin hadisi sai ka samu mutum sama da 10,000 suna sauraron hadisin manzon Allah. In ka zo majalisin alkur'ani dubban mutane ne suke ɗaukan koyan, masu koyan kira'a, masu koyan tafsiri, masu koyan kaza. Aka shagaltu da wannan, haka mutane suka zauna cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Amma lokacin da wa'annan qurun al-mufaddala guda uku suka wuce, ko ka ce al-qurun al-fadila guda uku suka wuce, to sai mutane suka samu kasala da sanyin jiki wajen wannan as-sama din al-mashru. Suka samu kasala wajen yawan karanta Qur'ani, wajen yawan karantar da shi da sauran abubuwa irin wannan. Alladhi bihi salahul qulub, wanda da shi ne zukata suke samun gyaruwa, da wannan as-sama din ne zukata suke gyaruwa. To kuma sai zama an yi kasala, an yi sanyin jiki, an yi rauni wajen sauraron ko kuma wajen gabatar da shi, alhali kuma da shi ne zukata suke gyaruwa. Kenan da zarar an nisance shi, me zai faru? Zukatan za su fara lalacewa. Idan zukatan suka lalace kuma komai za su iya karɓa, duk wata hayaniya da aka zo da ita zuciya sai ta karɓa, saboda ta gurɓace, ta zama kamar juji, duk shara aka kwaso ɗauka za ta yi. Wa kamaluddin, da wannan asama din ne ake samun kamala ta addini. Ba a samun kamala ta addini sai tare da riƙo da alƙur'ani da karanta shi da fahimtarsa da aiki da shi. To amma lokacin da mutane suka yi rauni game da alƙur'ani, suka yi rauni game da sunnar Manzon Allah, sai aka samu matsala. Wa sara ahlu taghyir fihi ahadu rajulaini. To sai kasance ahlu taghyir fihi, ma'abuta at-taghyir ko kace at-taghbir fihi, a tattare da as-sama ahadu rajulaini, ɗayan mutum biyu ne. Rajulun mu'ridun an as-sama'i al-mashru'i wa ghayr al-mashru', mutanen da suka samu canji ko suka samar da canji, wanda za mu kira su ahlut taghyir, ma'ana ma'abuta canji, wanda suka zo da canji, wanda suna daga cikin wanda manzon Allah ya ce game da su suhuqan suhuqan liman ghayyara ba'di, wato a yi nesa da duk wanda ya canza addini bayana. Bayan ranar gobe kiyama zai ga ana kore yan bid'a, mala'iku suna korar yan bid'a da suka kirkiri abubuwa da ya saba wa shari'a, mala'iku suna koran su. To idan ya duba kuma sai ya ga akwai alamun arwalla tare da su, sai ya gane cewa al'ummansa ne, sai ya ce a ƙyale su mana, ai mutane na ne. Sai a ce to ai kai baka san abin da suka kirkira bayan ka ba, ai bayan ka sun canza addini. Sai ce faqulu suhuqan suhuqan liman ghayyara ba'di, sai ce ayi nesa da duk wanda ya canza addini a bayana. To irin su ne nan mala ya kira su ahlut taghyir. To wasara ahlut taghyiri fihi ahadu rajulaini, mutane waɗanda suka kawo canji, suka canza addini, suka musanya abin da shari'a ta zo musu da shi da wani abu daban, sai suka zama ɗayan mutum biyu ne. Rajulun mu'ridun an as-sama'il mashru'i wa ghairil mashru', mutumin da zai zama ya bijire daga sauraro shar'antacce da ma wanda ba shar'antaccen ba, shi ba ruwansa.
Ba ruwansa da sauraro, wala na shari'a wala wanda ba na shari'a ba, baya ko ɗaya. To kaga wannan ya za a yi fahimci addini, ya za a yi zuciyarsa ta gyaru, ya za a yi samu kamala, tunda baya sauraron as-sama al-mashru. Wa rajulun ihtaja ila sama'il qasa'id wal abyat, da kuma mutum na biyu wanda kasancewar ya nisanci as-sama al-mashru, sauraro na shari'a, to sai zama kuma zuciyar dama tana buƙatar sauraro, wani abu ne da take da buƙatar sa. To sai je yana buƙatar sauraron kasidu da baitittuka irin na waƙa, tunda an ƙi sharan masallaci, to sai a yi na kasuwa. Ya ƙi sauraron ƙur'ani, ya ƙi sauraron abubuwa da shari'a ta yadda a saurara, kuma zuciyarsa dole za ta buƙaci ta saurari abubuwa da za su ɗebe mata kewa. To sai ji zuciyar tashi tana tsananin buƙatar sauraron kasidu da 'yan waƙe-waƙe haka. Fa ahdasa sama al-qasa'idi wal abyat kat taghbir, da aka sai ya ƙirƙiri sauraron kasidu da baitittuka, ya ce kat taghbir, kamar irin abin da ake kira at-taghbir wanda mun yi maganar sa a baya. Wa kana al-akabiru alladhina hadaruhu, kuma sai kasance manya-manya waɗanda suka halarci wannan sama ɗin, sauraron kasidun da baitittuka da sauransu, lahum min at-ta'wili ma lahum, suna da wani abu na tawili wanda yake tare da su. Sai aka samu manyan malamai sun karɓi abun tare da tawili, suna ganin cewa daidai ne tare da tawili. To wannan abun kuma sai samu karbuwa, mabiyansu da an ga wannan ai babban mutum ne ko babban malami ne, kuma gashi ya yarda da as-sama, to su ma sai su karɓe shi, duba da cewa ai babban su, babban malamin su ya yarda da abu. To idan suka karɓa kuma sai su yi ta kakkarawa kamar da muka faɗa a darasin da ya gabata, sai su wuce shi kuma inda ya tsaya. Fa aqama Allahu fil ummati man ankara zalika, to sai Allah ya tashi wasu daga cikin al'ummar manzon Allah wanda ya inkarin wannan as-sama din. Sai Allah ya tashi waɗanda suke inkarinsa, tunda dama ba wani abu ba ne shar'antacce. Sai Allah ya tashi waɗanda suka yi inkari, suka tashi suka yi wa waɗancan musu akan cewa wannan abin da kuka zo da shi ba shari'a ba ne, bid'a ne. Yace kama huwa sunnatullahi fi hadhihi al-umma, kamar da wannan shine sunnar Allah a cikin wannan al'ummar, al'amira bil ma'ruf annahiya anil munkar, al'ummar da take yin umurni da kyakkyawa take hana mummuna. Haka duk wanda ya zo da munkari za ka ga ba za a ƙyale shi ba, ko wasu sun ƙyale shi to wasu ba za su ƙyale shi ba. Sai ka ga wasu sun tashi sun yi bayani akan wannan munkar nashi, da wanda Allah ya bashi rabon ganewa ya gane. Wa haula'il munkirun, to su wa'annan munkarai din masu inkari, masu inkarin waɗancan da suka kirkiri sama din, sama wanda yake ba shar'antacce ba. To wa'annan da suke musu inkari, fihim min al-muqtasidi, abin nan fihim al-muqtasidu fi inkarihi wa minhum al-muta'awwilu bi ziyadatin fil inkari ghairi mashru'a. Daga cikin su akwai wanda yake takaitawa a wajen inkarinsa. Haka ake so dama, al-qasd al-qasda tablughu. Duk wani abu da ka gani, to in ka tashi inkari ka tafi tsaka-tsakiya. Wannan shine salo na koyarwar musulunci. Komai ka ɗauke shi tsaka-tsakiya, kar ka yi sako-sako wajen abin da kake yi, kuma kar ka wuce gona da iri, ma'ana kar ka wuce iyaka wajen abin da kake yi. To su waɗanda suka tashi inkari, suka tashi wa waɗancan inkari, to sai aka samu cikinsu waɗanda sun tsaya tsaka-tsakiya, suka yi inkari mai kyau da dalili da hujja, ba cin mutunci, ba zagi, ba cin fuska, ba kaskantarwa, sai dai a nuna abin da kuke yi ɗin nan kuskure ne, ga dalili, kamar da Ibn Taymiyyah yake mana a wannan littafin. Kaga yana ta tona musu asiri filla filla kuma da dalili, ba tare da zagi ba, ba tare da cin mutunci ba. To sai aka samu waɗanda suke yin irin wannan wajen inkari, suka tafi a tsaka-tsakiya, ba su yi sako-sako ba, sun ƙyale su suna cin karansu babu babbaka, sannan kuma ba su tsananta ba ta yadda har abin zai kai ga cin mutunci da cin fuska. Wa minhum almuta'awwilu bi ziyada, daga cikin su kuma sai aka samu waɗanda suka yi tawili ta hanyar kawo ƙari, bi ziyada, wato suka yi tawili cewa ya kamata wajen inkarin mu tsananta, da in ba haka ba ba dainawa za su yi ba, tunda mutanen nan fa sun riga sun yi nisa. In muka ce za mu tafi tsaka-tsakiya kamar yadda waɗancan suwa ne suwa ne suka tafi a kai, Ba za mu kai labari ba, da haka mu tsananta musu. To sai suka zo da ƙari fil inkar, a wajen inkari ghairi mashru'a, inkarin da kuma ya saba ma shari'a, inkarin da ya saba wa shari'a, wanda har iya zai kai zuwa ga kafirta wanda bai cancanta a kafirta shi ba, ko bid'antar da wanda bai cancanta a bid'antar da shi ba, ana iya masa uzuri, ko fasikantar da wanda bai cancanta a fasikantar da shi ba. Wai duka dan a tsananta, tunda shi ne dai jagora shi akan wannan matsalar, to bari mu yi kace da shi, mu yi masa tonan silili, mu nuna bai ma kamata a saurare shi ba kwata-kwata, ba malami ba ne. Wanda shi ne zai taimaka mutane masu daina sauraron shi hatta a cikin sauran masail wanda yake kai, wanda suke su ne daidai. To shi da irin misalin da na buga a satin da ya gabata akan wasu wanda suke a yanzu suke fama da irin wannan matsalar wajen yi wa wasu suka fada bid'a inkari wa'insu, wanda idan ka kalli sauran malamai irin su a Sheikh Usaimin, a Sheikh Ibn Baz, irin su a Sheikh Albani, da ire-iren wanda suke raye yanzu irin su a Sheikh Fauzan da sauransu, zaka ga haka suke tafiya tsaka-tsakiya wajen inkari. Wannan alqasd din suna aiki da shi, suna yi wa 'yan bid'a inkari, ba wai ba sa yi ba, amma suna tafiya tsaka-tsakiya, suna tafiya tsaka-tsakiya, suna tafiya tsaka-tsakiya. Shi yasa wanda suka mutu zaka ga sun wunye lafiya, babu wani zage-zage a kansu, babu kaza. To amma waɗanda suka ɗauki salo da ya saba wa nasu, suka shaddada kamar irin su Rabi, suka shaddada wajen inkari, irin Rabi bin Hadi al-Madkhali, wanda suka shaddada. To su irin waɗannan da suka shaddada suka tsananta, zaka zai yi kama da irin wannan, duk da ba wai ƙadiyyar ɗaya bace ba, abu guda bane ya faru ba, akan maganan sama ake ba, magana ce ake ta wajen inkarin ko ma menene. Dan kar wani ya zo a ce ana magana akan as-sama, kai kuma sai ka zo ka ɗauko kana magana akan abin da ya faru da suwa ne. A abu nukta guda ce muke magana akai, shine wajen inkarin wani abu na munkari da ka gani, ya zama baka tafiya tsaka tsakiya ba. Waɗancan ba wanda ya zage su. Nan ne zaka gane ashe inkarin su ba irin na da ba irin na Rabi bane. Irin inkarin da su Usaimin suka yi wa 'yan bid'a, da irin inkarin da su Alfauzan, su Albani suka yi wa 'yan bid'a, ba shi bane wanda su irin wannan inkarin bane su Rabi suka yi. Na su Rabi ya bambanta da na wa'innan, kun gane ko? Su shi sun zafafa ne, ba su tafi a kan tsaka-tsakiya ba. Nan da Ibn Taymiyyah yake magana, ba su kasance daga cikin al-muqtasidun ba. Kaga nan yana cewa wa ha'ula'il munkiruna, me suke inkari? Bid'a, bid'a ta as-sama. Fihim al-muqtasidu fi inkari, akwai waɗanda suka tafi tsaka-tsakiya, suka takaita, ba su wuce iyaka ba kuma ba su yi sako-sako ba wajen inkarin bid'a. To irin su ne, irin su Usaimin, irin su Albani, irin su kaza. Lokacin da suka rasu, baka ga wanda ya ɗora hoton su yana zagin su ba, ba wanda ka gani ya wani yana caccakar su kaza, saboda su sun tafi abin a tsaka-tsakiya yadda ya kamata. Amma kalli shi wannan marga, Allah ya ji kansa da rahama, da ya rasu, kalli irin yadda ya ta shan suka da kaza da kaza. Da su kansu malamai da na yi bayani, su kanshi sun sace masa ya dan sassauta, ya dan sassauta a cikin abu. To amma mabiyan da suka taso na yanzu, su kuma sai suka fi shi wuce iyaka. To nan ne kuma aka samu ziyada daga wajen mabiyan, an gane ko? Sai su kuma suka wuce shi kuma inda ya tsaya wajen nasu inkarin. Idan mutum ya yi bid'a, maimakon a neme shi, ko ya yi wani kuskure ya samu wata zalla, ko kuma ya saba wa wani asal daga cikin usul a matsayin shi na ahlus sunna, shi ma yana dangata kansa zuwa ga sunna, maimakon a kira shi, a fahimtar da shi, a nuna masa abin da ya ba daidai bane, ya gyara. In ya ƙi gyarawa kuma, ana iya gyara wannan kuskuren nashi. In ma ya kama a ambaci sunan shi, a ambaci sunansa, amma ba cikin zagi ba. Su ba tsanantawa suke yi ba, ba zagi suke. To shi yasa zaka ga duk wanda za su yi wa inkari ba zai ma saurare su ba, balantana ya gane kuskuren shi ya gyara. Tunda da ka buɗe ka ji an ce maka jahilun kaza kaza, zaka tsaya ka ci gaba da saurare? Kai ne kai kuskure, sai ake so a yi maka gyara, sai aka fara da wani jahili tun wajen ma rubuta raddin da za a yi maka, wajen rubuta mai sunan shi, wajen rubutawa a jikin abin nan din odiyon da aka yi maka, zaka ga an rubuta wane jahilin nan Dan bid'an nan, kazan nan, kazan nan, kuma gyara ake so a yi mashi. Yanzu sai ka ga wannan odiyon tare da wannan rubutun tare da shi, a cikin rubutun ma an zazzage ka, balantana kuma in ka shiga cikin odiyon, to wane ne zai je ya saurara wa kansa abin da zai dame shi? Sai kaga ba za a ma saurare su ba, balantana ka gane inda kai kuskure ka gyara, ba za ka ma saurare su ba. To kuma kana shiga zagin kawai za ka yi ta shi, ana ta zagi, jahili kaza ne, bai sai ba dai ne, kaza kaza, dan bid'a fas, dan kaza, yi saruri kaza. To wannan abun ba yadda za a yi a saurare ka ma, balantana a gyara kuskuren da kake son a gyara. Amma inda ka bi salo irin na su Usaimin, da sai mutum ya saurare ka cikin natsuwa, sai ya gane eh kam na yi kuskure nan, sai ya gyara. In kuma bai gyara ba, to kana da damar kuma ka tashi kai ka gyara masa, ko ka yi masa inkari ba tare da zagi ko cin fuska ba. Nan ne saɓaninmu da su kawai, ba inda muke da saɓani da su sai akan wannan. Nan ne saɓaninmu da su wajen gyara munkari. To a tafi tsaka-tsakiya, ana duba masalih da mafasid, ana duba masalih da mafasid, ana sara, ana duba bakin gatari wajen duk gyara wata banna. Kar ka je gyaran banna ka janyo munkarin da yafi wanda ka je gyara. Wanda ya cikin ka'ida ta horo da kyakkyawa da hana mummuna. Kar ka je gyara ka janyo bannar da tafi abin da ka je gyarawa. Akan wannan ne muke magana. Amma duk abin da suke inkari na bid'a da wane da muna inkarin sa, sai abin da fahimtar mu ta bambanta, cewa su sun fahimci bid'a ne, mu kuma ba ma gamsu akan cewa bid'a ba ne. Kamar misalan ƙungiya, mun saba da su akan matsalan ƙungiya. Mu ba ma ganin ƙungiya bid'a ce, ba ma ganin cewa yin ƙungiya bid'a ne, sai fa idan a cikin ta an samu bid'a. Amma ka yi ƙungiya a matsayin wasila da za ka yi amfani da ita don taimakawa addininka, wannan mu ba ma ganin shi a matsayin mutum yayi wani abu ne dan wasila ce, ba gaya ba ce. Yadda ka san lasifika nan haka kuma shine matsayin ƙungiya. Lasifika taimaka maka take ka isar da sako, to ita ma wannan wani mataki, wani abu ne da zai kai amfani da shi ka isar da sako. Idan ya zama za a iya yin da'awar ba tare da ƙungiya ba, a yi ba tare da ƙungiya ba yafi. In za a iya yi yafi, saboda abubuwan da suke haifarwa na kungiyanci da rabuwar kai da kaza da kaza. Amma ya zama labudda sai an yi da ƙungiyar, in babu ƙungiyar ba za a iya yin da'awar ba. To wannan yin ƙungiyar ya zama larura, kuma a matsayin larura muke kallon sa, a matsayin kuma wasila. Duk kuma wanda ya kira mu cikin yan ƙungiya ya ce ya zo mu kama masa yana wa'azi, mu zo ya gayyace mu, za mu je mu yi wa'azi tare da shi. To a nan muna da bambancin fahimta da su akan wannan, muna da bambancin fahimta da su akan wannan. Duk dan ƙungiyar da ya bugo ya ce wa da zo ka kama mana wa'azi, za mu je. Ko zo mun baka maudu'i kai mana daura, za mu zo. Za mu zo mu kama masa. Nan in Kirista suka kira ni suka ce wani ina son ka zo kai mana wa'azi akan musulunci, Kirista so muke ka zo ka waye mana kai akan musulunci, in je ko kar in je? Kirista suka kira da suka ce zo ka yi mana wa'azi, so muke mu gane addinin naku ya yake, zan je yi musu wa'azi. Shi ma dan ƙungiyar in na zo wa'azi ai ba ƙyale shi zan yi ba, zan nuna mashi kungiyanci da kaza da kaza ba daidai ba ne. Wa'azi zan yi masa. Kwado ya kira ruwa ne, ruwa sai su ci shi. In ka kira ni kai zan yi wa wa'azi, kai da ka kira ni abinda kake da shi na kurakurai a cikin aikin ka za mu bayyana maka. Yanzu yan bid'a suka zo suka ce mana so ka je kai mana wa'azi masallacin mu, mu gane sunnan nan taku kaya take. In na je wa'azi zan yi musu akan abin da suke yi ko akan abin da yake sunna ne? Sunna zan nuna musu. Iya so gobe ka su sake kira na, an su suka zo suka kira ni, ba ni na kai kaina ba. Wannan shi ne ka'idar mu. In dai mutum ya ce so yake ya zo a karantar da shi addini, za mu je mu karantar da shi. In kafirai ne mu zo mu kira su, in musulmi ne ma mu je mu kira su zuwa ga addini. Amma a wajen cewa tun da wannan yan bid'a ne to kawai za mu hau membari a ta bid'antar da su da kaza da kaza, nan ba mu yadda da wannan ba. Wannan cin fuskar da zagi da cin mutunci ba mu gamsu da wannan ba gaskiya. Da mu ba wannan ba ma muna kallon shi a matsayin gyara ba, muna kallon shi ne a matsayin barna. Cin fuska da zagin mutane da wane ne, tunda su zagi ne da cin fuska suke. Muna da fahimta ɗaya da su, amma a nan ne muka bambanta. Ɗan nuƙati ne suka bambanta mu da su. Ɓangaren matsalan ƙungiya muna da bambanci, a cikin ɓangaren sha'anin siyasa muna da saɓani. A yi siyasa, a yi siyasa in ta kama ko kar a yi, muna da saɓani. Wuri na biyu a nan, a ina ne matsala ta uku kuma? Wurare guda uku ne, tunda mun taɓa zama tare da su cikin group wanda muke da fahimta guda da wanda muka saba.
Mai yi ta yin raddi tsakani, kowa yana kawo dalili. Ƙarshe kuma abin ya zo ƙarshe da cin mutunci da cin fuska. Ƙarshe ba aka ciccire mu daga cikin group, aka ciccire mu daga cikin group ɗin, tunda mun ƙi yadda mu bi abin da suke so. Duk abin da mu muke yi da dalili, mu muna da yadda kake kawo dalili, mu muna kawo dalili, kuma dalilin ka bai fi namu ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Dan haka muna magana ne akan wajen inkarin bid'a. Akwai waɗanda suka tsaya tsaka tsakiya, akwai kuma waɗanda da tawili suka wuce iyaka, da tawili. Wa minhum almutaawwil biz ziyada fil inkar ghairi mashru, har ya fada cikin inkarin da yake ba shar'antaccen inkari ba, wanda kuma ya haifar da matsaloli. Mabiya kuma sai ku taso kuma sai ku ƙara daga kan inda malamin ya tsaya. Rabi baka jin ya kama wani yana zagin sa, yana cin mutuncinsa, amma su mabiyan suna yi. Haka ba koyarwarsa bace. Yace kama ahdasa ulaika man laysa mashru'an, kamar yadda waɗancan suka kirkiri abin da ba shar'antacce ba. Wasara ala tamami abin nan, wasara ala tamadil ayyam yazdadu al-muhdas min ko yazdadu al-muhdas min as-sama. Yace kamar yadda waɗancan suka kirkiri abin da ba shar'antacce ba, suka kirkiri bid'a ta as-sama kenan. Wasara ala tamadil ayyam, kuma abin ya juya a bisa ga shudewar kwanaki, abin ya zamo yazdadu, yana ƙaƙƙaruwa, yazdadu al-muhdasu min as-sama, abin da aka kirkira na as-sama sai zamo yana ƙara ƙaruwa. Da ba ita bid'a ya kirkire ta, to kuma ba ta tsayawa yadda aka kirkira din, ƙaruwa take, sai ta riƙa ƙaruwa tana canza salo. Wa yazdadu at-taghlizu fi ahli al-inkar, kuma sai aka samu su ma masu inkarin tsanantawar su da kausasawar su ita ma tana ƙaruwa, su suna ƙarawa, su ma kuma suna ƙarawa. Hatta ala al'amru min anwa'il bida'i wad dalalati wat tafarruq wal ikhtilafat, hal al'amarin ya juye aka samu nau'uka na bid'o'i da ad-dalalat, nau'uka na bata, wat tafarruq da rabuwar kai, wal ikhtilafat da kuma sassabawa. Wa'annan suna tsanantawa wajen kawo sababbin bid'o'i, wa'annan kuma suna tsanantawa wajen inkari. To har abin ya kai maimakon a zauna a fahimci mai wa yake da gaskiya, fahimta na zatun fi shay'in fardu ila Allah war rasul, sai zama ba ai wannan ba, wannan yana wucewa iyaka, wannan shi ma yana wuce iyaka. To har abin ya kai an fada cikin bidiyoyi da nau'ukan bata da rabuwar kai da sassaɓa wa juna, ila ma huwa min a'zami alqaba'ihi, min alqaba'ihi wal munkarat, aka kai zuwa ga abin da yake shine mafi girman munanan al'amura da kuma munanan abubuwa na munkari, aka fada cikin wannan. Allati la yashukku fi idami ithmiha wa tahrimiha man lahu adna ilmin wa iman. Allati la yashukku fi idami ithmiha, wanda duk wanda yake da ilimi ko yaya baya yin shakka fi idami ithmiha, wajen girman zunubin wa'annan abubuwa da suka faru na alqaba'ih wal munkarat, ba wanda yake shakka a kansu, wa tahrimiha da haramcin wa'annan qaba'ih din da al munkarat. Man lahu adna ilmin wa iman, duk wanda yake da kankantar ilimi ko yaya, yake da wani abu na imani ko yaya, baya shakka akan girman abubuwa da suka faru na abin nan na zunubi, manyan abubuwa da suka faru na zunubin wa'annan abubuwa da kuma haramcin wa'annan abubuwa da aka kirkira. Bangaren as-sama din sun shigo da abubuwa da malam zai zo yi magana akan su. Su ma masu inkarin kuma maimakon su yi inkarin su a hanya madaidaiciya, a hanya ta tsaka-tsakiya, su kuma su ma sai suka wuce iyaka a wajen inkarin. Sai zama wanda ake wa inkarin ba su karɓa ba, suka ci gaba da yaɗa bid'ansu, su ma kuma suka ci gaba da yaɗa abin ga, suka ci gaba da inkarin su. To arman har ya kai ana kafurta juna, ana fasikantar da juna, ana bid'antar da juna, alhali akwai wanda ya kamata a ce an musu uzuri a cikin waɗanda ma suka yi bid'a, tunda sun yi abin ne bisa tawili ko sun yi abu ne bisa ijtihadi ko kaza ko kaza. Wanda ana maganan kirkiran bid'a ne, sama wato bid'atu sama, ana magana ne dai akan bid'a, matsala ce ta aqida. Karka ce a matsala ce ta halattawa haram abin nan, halal halatta wani abu da kaza kaza kaza. Matsala ce dai ta bid'a, kirkiran bid'a as-sama, kirkiran bid'a ta as-sama. Aka samu masu inkari suka wuce iyaka, sai abin ya kai matakin da ya kai har ya zama yanzu Wannan yana kallon wannan a matsayin ba musulmi ba, shi ma wancan yana kallon wannan a matsayin ba musulmi ba. Akwai masu ganin kai da baka yadda da as-sama ba, baka son manzon Allah. Haka suke kallon ka. Kai baka son manzon Allah ne, shi yasa baka sauraron kasida, baka son ka ji ana kiran manzon Allah, ana masa salati, ana masa waƙa. Ai su manzon Allah suke yabo. To yabon manzon Allah menene? Kaza ne. To kenan kai baka son manzon Allah. To wanda aka ce baya son manzon Allah, kaga ayan kafirta shi. To kuma kai ma kana kallon su a matsayin kafirai. To kaga irin wannan sai ya kai ma har a yaƙi juna. Zai iya kai ga a yaƙi juna, a haifar da ma kashe-kashe a tsakani. Zai iya faruwa. To da kowa na ganin wani a matsayin kafiri, to ai shikenan kuma. Wa aslu hadha al-fasad, ya ce to asalin wannan bannar, min zalika at-ta'wili fi masail al-ijtihad, duk ya faro ne daga wancan tawilin da aka samu a cikin mas'aloli na ijtihadi, waɗanda suka yi tawili suka halatta bid'a ta as-sama da tawili. To daga nan abin ya samu asali. Su ma masu inkari suka zo, su kuma suka wuce iyaka, kada sai duk abin da ya faru ya faru. Faman thabbatahu Allah bil qawli thabiti a'ta kulli dhi haqqin haqqahu wa hafiza hudud Allah falam yata'addaha. To duk wanda Allah ya tabbatar da shi da magana tabbatacciya, to yakan ba wa dukkan ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa. Yakan ba wa dukkan ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa. Shi wanda ya zo zai yi inkari, zai lura da haƙƙin wanda zai yi wa inkari. Ya aka ya faɗa wannan bid'ar ma, da tawili ya faɗa ko da son zuciya, da kaza da kaza da kaza, duk zai yi la'akari da wannan dan ya bashi haƙƙinsa. Kada zama ya zalunce shi wajen yi masa raddi, kada zama ya zalunce shi. To kai ma kuma da zaka kalli wancan da yake maka raddi, ka kalle shi a matsayin baya son manzon Allah, shi ma da ai abin kai wa kanka adalci ne. Ka kalle shi da kyau ka gani mana, shi yayi kama da wanda bai son manzon Allah? Shi wannan da yake maka raddi yana ce abin da ka kalle shi kawai ka gani, yana sallah, yana azumi, yana kaza, yana ƙoƙarin kwatanta suransa, abin nan sifarsa da ta manzon Allah, wajen sa sutura, wajen barin gemu, a wajen kaza. Yayi kama, ka kalle shi kawai ka gani, yayi kama da wanda bai son manzon Allah? Amma saboda rashin adalci kawai sai ya zarge shi da cewa ai bai son manzon Allah ne. Kamar yadda kai masa rashin adalci wajen yi masa inkari, baka lura da haƙƙinsa ba, baka bashi haƙƙi, shi ma sai ya ƙi baka naka haƙƙin. Ba kawai sai ya ce baka son la ilaha illallah, baka son manzon Allah, baka son salatin manzon Allah, sai kafirta ka da wannan yadda kai ma kake kafirta shi. Amma wanda Allah ya tabbatar da shi da magana tabbatacciya, yakan ba wa dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa, wa hafiza hududallah, sai ya kiyaye iyakokin Allah a lokacin da zai yi raddin, ya kiyaye iyakokin Allah. Shi ma wanda zai kirkiri abin da zai kirkira, zai yi ƙoƙari ya ijtihadi, yayi tawili, yayi kaza, shi ma ya kiyaye dokokin Allah. Kare yayi tawilin da bai dace ba, kare yayi ijtihadin da bai dace ba, ya kiyaye dokokin Allah. Falam ya ta'addaha, ba zai tsallake wannan iyakar ba. Duk wanda Allah ya tabbatar da shi haka zai kasance. Allah ya sa mu cikin wanda ya tabbatar. Wanda duk Allah ya tabbatar da shi da magana tabbatacciya, to zai ba wa dukkan ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa. Abinda muke ƙoƙarin yi kenan wajen yi wa masu ƙungiya inkari, muna ƙoƙarin mu ga mun ba su haƙƙinsu. Waɗanda suke da bid'a ta yi wa shugabanni inkari akan majalisi, akan mimbari da kaza da kaza, muna ƙoƙarin mu ga wajen yi musu raddi akan wannan mun ba su haƙƙinsu, mun lura da haƙƙoƙinsu da ya dace. Mukan lura da, mukan ƙoƙari mu ga mun kiyaye dokokin Allah, kare zama mun tsallake dokokin Allah har mun shiga haƙƙinsu, mun zalunce su wajen cin mutunci da cin fuska da zagin su da kaskanta su. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Duk wanda ya ƙetare iyakar Allah a cikin koma menene, to hakika ya zalunci kansa. Suratul Talaq aya ta farko. Fa sharru fi at-tafriq bi tarki al-ma'mur. A inda sharrin yake yana nan a cikin sakaci da aka samu wajen barin abin da aka yi umarni. Abin da Allah ya umarni a samu wasu sun yi sakaci. Allah ya yi umarni a kiyaye sunna. Allah ya yi umarni a tsaya akan istiqama, a tsaya akan shari'a. Wasu sai suka yi sakaci har suka yi sakaci da shari'a. To nan ne aka samu sharri fi tafriti bi tarki al-ma'mur aw al-udwan bi ta'addi al-hudud, ko kuma ta'addanci wajen ƙetare iyakar Allah. Daga nan ne kowane sharri Yake bubbugowa, ko dai zama an yi sakaci wajen barin abin da Allah ya umarni, ko kuma ya zama an wuce iyaka wajen tsallake iyakar da Allah ya gindaya. Duk wani sharri daga nan yake samu asali, ko safa'i ko sakaci ko kuma wuce iyaka. Mafahimta? Ɗayan biyu ne. To menene daidai? A tafiya tsaka-tsakiya, a tafiya tsaka-tsakiya. Kar ka yi sakaci game da inkarin bid'a, kar ka yi sakaci game da inkarin bid'a da masu bid'a, inkarin shirka da masu shirka, kar ka yi sakaci, amma kuma ka lura kar ka wuce iyaka. Ka lura da wannan, kar ka wuce iyaka. Idan ka wuce iyaka za a samu sharri da zai biyo baya, idan ka yi sakaci za a samu kuma mai sharri da zai biyo baya. Wa hasalat ziyadatu fi jami'i anwa'i al-mubtadi'a ko al-mubtada'a. To sai ƙare-ƙare ya faru a cikin dukkanin nau'ukan abubuwa da aka kirkira. Wa hasalat ziyadat, daga nan sai kuma a yi ta samun ƙare-ƙare. Wani yana yin sakaci, wani ya zo ƙarawa zai yi, wani yana wuce iyaka, wani ya zo ƙarawa zai yi. To sai a yi ta samun ƙare-ƙare a cikin dukkanin nau'ukan ababe da aka kirkira. Wannan nasiha da malam yayi nasiha ce mai matuƙar muhimmanci. Komai za mu yi dole sai mun lura da mun tafi tsakiya, mun lura da maslaha, mun lura da mafsada. Cewa ba ma kallon komai sai dai kawai a yi inkarin, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ba ruwanka da maslaha, ba ruwanka da akwai inda mawazana ake buƙatar mawazana shi ma, duk da ita mawazana din ba ko ina ake da buƙatar ta muwazana, amma akwai inda ake buƙatar auna al'amura, ita ma tana aiki a wasu guri. Shi zaka Ibn Taymiyya suna kawo su a cikin littattafan su muwazana. Ibn Imam Zahabi zaka ga yana yin wannan muwazana din a babin wani tarihi ko a babin bayani a wajen raddi ga wanda yake ya fada cikin bid'a mai tsanani. Wannan ba buƙatar sai ka zo kana an ka ambaci alkhairinsa sai ka ambaci sharrinsa sai ka ambaci alkhairinsa. Wanda kake wa raddi, ina magana ambato alkhairi? Ba magana ambaton alkhairinsa, sai dai ka faɗi abubuwa da yake na kuskuren dan a gani a gyara. Amma a lokacin da ka zo kana bayani ko kana ba da wani tarihi, to a nan kana iya lura da muwazana. Kana ba da tarihin mutane ko kana ba da tarihin mutum
ko wani abu irin wannan wanda bai shafi matsala ta raddi ba, sai ka zo kan wani mutum kana son kai wata magana a kansa, wannan kana iya faɗan alkhairinsa, sannan ka ce duk da cewa sufi ne, ko duk da cewa ɗan bid'a ne, duk da cewa kaza ne. Ka fahimta? Ko kuma in ka faɗi abubuwa da ya na kurakurai, sai ka ce duk da cewa yana da alkhairi, saboda shi yayi kaza yayi kaza, sai ka faɗi alkhairinsa, saboda ba raddi kake masa ba. An gane? Da ita kanta muwazana din akwai inda ake yin ta, to ba a kore ta gaba ɗaya. A ce duk wanda yake ya ce a yi muwazana to shi kenan shi ma ya zama ɗan bid'a. Yace fa inna asla sama'il qasaid, abin nan qasaid, fa inna asla sama'il qasaid, ya ce lalle asalin sauraron kasidu, yadda abin ya faru, daga yadda abin ya faru, kana talhina, da faɗan waƙe ne ake yi da ɗan abin nan. Talhin shine wad'ul lahan, samar da wani murya mai daɗi, ko da baki ko da wani abu da zai yi amo, ko a samar da murya mai daɗi da baki ka dan waƙa wani abu murya ka ta yi daɗi, ko a samu wani abu a ɗan kaɗa shi don ya bayar da wani amo mai daɗin shi. Daga nan abin ya samu asali. Kana talhina bi inshadi abin nan qasa'ida, abin nan muraqqiqatin bil qulub, ta hanyar rera wasu kasidu da suke lausasa zukata. Bi inshadi qasa'ida muraqqiqatin bil qulub, abin ya faru asali ne daga samun wasu ɗan waƙe ta hanyar rera waɗansu kasidu da suke lausasa zuciya, zuciya ta yi laushi. Daga nan aka fara. Yuharriku tahrikal mahabba wa shauq, wanda yake motsa soyayya, wanda yake sa zuciya ta motsa irin motsawar soyayya da kuma shauki, awil khawfi wal khashya, ko kuma irin waƙe-waƙen da za su ko dai su motsa soyayya da take zuciya, ko kuma su motsa wani abu na tsoro, al khawf wal khashya. Wayannan kasidun za su lausasa zuciya.
Su motsa soyayya da take cikin zuciya, ko su lausasa zuciya, su motsa tsoro da yake cikin zuciya. Awil huzn wal asf, ko kuma su motsa bakin ciki da damuwa da yake cikin zuciya. Ko ya motsa maka kaga wani na sauraro da kuka saboda waƙar ta motsa masa wani abu na damuwa da bakin ciki da yake cikin zuciyarsa. Wa ghairi dhalik, da wani wannan, da haka aka fara tare da yan kasidu masu lausasa zuciya, su motsa soyayyar zuciyar, ko su motsa wani abu na tsoro da yake cikin zuciyar, tsoron Allah, ko kuma su motsa wani damuwa da bakin ciki. Wa kanu yashtarituna lahu al-makana wal imkana wal khullan. Kuma sun kasance suna sa sharadi a duk lokacin da za a rera irin waɗannan kasidun, to sai an samu sharadi, an samu wani guri na musamman. Ba ko ina ake zuwa ana rerawa ba, sai an sa sharadin guri, guri na musamman ake zuwa a yi wannan yan kasidu. Wal imkan, sana'a abin nan, suna sa sharadi al-imkan, wato yiwuwar abin, al-imkaniyat al-mubaha, sansa an samu abun abu ne wanda zai yiwu kuma ya bayar da abin da ake buƙata. Sannan wal kullan, a samu kuma abokanai, abokanai masoya da za su zo a yi tare da su. Wa'annan sharuɗa ana buƙatar su, a samu guri, a samu da wato dama, samu dama da ana buƙatar wasu kayan aiki kuma an samar da su. In ana buƙatar wasu ɗan kayan da za a ɗan kaɗa, a zama an samar da su. In ana buƙatar wani abin sha, ya zama an samar da shi. Shi ne imkan ɗin, zama an samar da abubuwan da zai sa abin ya yiwu. Sannan kuma a samu abokanai, alkullan, abokanai wanda za a yi wannan kasidan tare da su, ko ana rerawa suna amshi, ko wani abu irin wannan. Fa yashtarituna an yakuna al-mujtami'una li sama'i, suna sanya sharadi ya kasance waɗanda za su taru domin sauraron waɗannan kasidu min ahli tariqi al-muridina li wajhi Allah wa dar al-akhirah, ya kasance suna daga cikin yan ɗariƙu. Ana sa wannan sharadin zama yan ɗariƙu ne wanda suke al-muridina li wajhi Allah, wanda suke muridai ne, wato masu nufin fuskar Allah, wa dar al-akhirah, masu nufin gidan lahira. Muridai ne yan ɗariƙa, su da za su taru wajen wannan ƙasa. Da kai ɗan izala in ka zo banda kai, yawa muridai yan ɗariƙa ake da buƙata, wanda kuma sun zo sauraro ne dan Allah, ba neman kuɗi suka zo ba. Ku kiyaye wannan. Ba sun zo ba ne dan su yi waƙa a majalisi, in sun tashi a ba su kuɗi. A sun zo ne dan neman yarda Allah, dan neman gidan lahira. Ana sa wannan sharadin, duk wanda zai zo majalisin as-sama ya zama da wannan niyyar zai zo. Wa an yakuna ash-shi'ru al-munshadu ghayra mutadammin lima yukrahu sama'uhu fi shari'a, kuma ya kasance waƙen da za a rera ɗin nan, waƙen nan da za a rera ya zama baya kunshe da abin da ake kyamar sauraron sa a shari'a, baya kunshe da zagi, baya kunshe da cin mutunci ko zambo ko ƙarya ko sharri ko kalamai na batsa ko wani abu. Mun fahimta? Wanda shi ma sharadi ne. Wa qad yashtaritu ba'duhum an yakuna al-qawwalu minhu. Yace waɗansu kuma suna sa sharadi, sashen su ba duka ba, suna sa sharadin wanda zai rera waƙen shi ma dole ya zama cikin su yake, dan ɗan ɗariƙa wanda zai rera. Kar a samu wannan izala wanda ya iya rera waƙe ko ɗan wata wani ba ɗan ɗariƙa ba ya zo ya rera waƙen, da sharadi wanda zai rera yana cikin su. Kun fahimta? Wanda zai rera ya zama nasu. Wa rubbama ishtarata ba'duhum dhalika fi ash-shi'r alladhi ansha'a, fi ash-shi'r alladhi, fi ash-sha'ir alladhi ansha'a tilka al-qasa'id. Ke su da dama ma sukan, wani sashen su yakan sharɗanta wannan a tattare da mawaƙi sha'iri din wanda zai kirkiri kasidar, ba wanda zai rera ba. Kusan ta wani ne zai kirkira ya rubuta, wani ya rera. Wasu su suna sa sharaɗin wanda zai kirkiri kasidar ma ya rubuta ta, shi ma ya zama nasu. Wasu suna sa wannan sharaɗin. An fahimta? Kenan wasu suna sa sharaɗin wanda zai kirkiri kasidar ya zama nasu, sannan wanda zai rera ta koda ba shi ya kirkira ba, shi ma ya zama mai Alatan tuqawwi sauta, to su da dama sukan tattaro zuwa ga shi wanda zai yi waƙa, su haɗa shi da wani kayan sauti wanda zai ƙarfafa sautinsa, haɗa shi da kayan kiɗa ko kayan bushe-bushe ko kayan ko wani abu na kiɗa, ko kuma wanda za a kiɗa shi kaman ganga, ko kuma wanda za a kaɗa shi kaman gurbi ko jita, ko kuma wanda za a goga shi kaman goge-goge haka, ko kuma wanda za a busa shi kaman algaita ko wani abu irin wannan wanda zai ƙarfafa sautinsa, irin kayan kaɗe-kaɗe da suke amfani da su a wancan lokaci. Ya ce wa huwa darbu bil qadibi ala jildin, daga cikin abubuwan da suke amfani da shi wajen ƙarfafa sautin wanda zai yi waƙa, wanda zai yi rera waƙa, akwai buga wato sanda, ƙaramar sanda akan fatar majingini. Wa huwa darbu bil qadibi ala jildi bi khaddatin aw ghayriha, sai a riƙa buga wata 'yar sanda ko wata 'yar tsumagiya akan fatar matashin kai, majingini da kuke kiransa a nan, abin da ake tada kai da shi, matashin kai. To su can da ai fata ake sawa a rufe shi, tunda su ba su da wadatar abubuwa da muke da su a wannan zamani. Da haka ya kai za a cusa auduga ne ko a cusa wani abu mai laushi cikin fata da aka yi ta kamar wata 'yar jaka, sai a ɗaure shi, ake baiwa matashin kai. To matashin kai ɗin nan sai a samu, ko da babu ganga da za a kaɗa, to za a samu matashin kai, za a samu wata tsumagiya ko sanda ana bugawa a cikin matashin kai. Bukata ne ya ba da wani sauti da zai ƙarfafa sautin mai waƙa. Mun gane wannan? Da haka suka fara. Wa huwa taqbir, to wannan duka tsumagiya a jikin matashin kai ko a ƙasa ko a jikin wani abu shine takbir din da ake ambata, shine at-takbir. Wasu ma a ƙasa suke bugawa, kura tana tashi, to shi ake cewa at-takbir. Wasu kuma su samu tsumagiya ana bugawa a jikin fulo, a jikin matashin kai ko abin da ya kama da haka, saboda sautin wanda zai yi waken ya karfafu. Sai ce wa minal ma'lum, to daga haka aka fara. To kaga ita bid'a da zara an fara ta, to kuma abin sai ya ci gaba. Yace wa minal ma'lumi anna sama' al-aswat, yana daga cikin abin da yake sananne, lallai sauraron saututtuka yujibu harakatan nafs, yana wajabta motsawar zuciya, yana sa rai ya motsa. Sauraron sauti, sauti mai ƙara ko mai daɗi, yana sa sauti ko na ƙara ne in ka ji shi sai ka zama haka ne. In ka gan wata mota ta zo nan ta yi oda, ta yi horn, kowa sai ya ji a jikinsa. Wannan ɗabi'a ce ta sauti, tasiri ne na sauti. In ƙararrawa aka kaɗa sai ka ji menene wancan. In salula nan ta muna cikin sallah ko muna zaune muna karatun nan, salula wani ta yi ƙara, hankalin mu zai koma shi ko ba zai koma ba? Ya koma. Ɗabi'a ce. Da zarar mutum ya ji sauti, to wanda sautin sai ya motsa ransa. Ƙa'ida ne, in dai za ka ji sauti, to sautin sai ya motsa ranka. Haka ka'idar sauti take, yujibu harakatan nafs bi hasabi zalika sauti alladhi yujibu al-haraka, da gwargwadon wannan sautin da yake wajabta wannan motsawa, da gwargwadon sa. In sauti ne mai kara, in sauti ne mai daɗi, in sauti ne mai kaza, da gwargwadon sa, da gwargwadon yadda zai motsa ran mutum, ko ya ji daɗi, ko ya farin ciki, ko ya ransa ya ɓaci, ko ya zagi, ko ya kaza, da gwargwadon. Wa huwa yujibu al-haraka. Nan da ya ce wa huwa yujibu al-haraka, malamai suka ce akwai jumla da ta faɗi a gaba. Akwai jumla wa huwa yujibu al-haraka saboda kaza kaza kaza. Akwai jumla da ta faɗi wanda masu tahqiqi ba su samu ta ba, kuma ba su iya su kaddara menene zai faru a gaba ba. Walil aswati tawa'i'u mutanawwi'a, dan haka saututtuka suna da ɗabi'u mabambanta. Tatanawwa'u atharuha fi nufus, tasirin waɗannan saututtukan sukan bambanta a cikin rayuka, a cikin zukata. Kowane sauti da irin nashi tasiri. Wa kadhalika lil kalamil masmu', to haka kuma game da magana da ake sauraron ta, nazmuhu wa nasruhu, wanda aka tsara ta tsari na waƙe ko da aka rubuta ta a tsari na zube, ita ma tana da nata tasiri. Magana da wani zai zo ya karanta ya faɗa da tsari ne na waƙe, mun san tsarin waƙe ko tsari na baiti ko kuma tsari na rubutun Zai maka tasiri a zuciyarka. Kowane irin sauti da Qur'ani ake karantawa zai maka tasiri. Don karatun da muke yi gashi yanzu nan, ai sauti nake yi kuna shi ma yana da tasiri. Fa yajma'una bayna sauti al-munasib. To su wa'annan masu as-sama ne, masu kirkirar wanda suka kirkiri as-sama, to sai suke haɗawa tsakanin sautin da ya dace wal hurufin munasibati lahu, da kuma haruffan da suka dace da su, suka dace a gare su. Mutum zai zo ya ambaci haruffa, ma'ana ya rera kasida ta waƙe wanda zai amfani da haruffa wajen ambata wasu kalmomi, to sai a ƙirƙiri wani sauti wanda zai dace da wannan sautin nashi. Sai a ƙirƙiri wani sauti ko na kiɗa ko kuma na music irin nasu na da, wanda zai dace da wannan sautin da ake rerawa. Wannan sai ya yi tasiri. Kaga sautin shi kadai ba yana motsa rai, to haka kiɗan shi kadai ba yana motsa rai, na motsa rai, to barantana an haɗa su. To an yi nurun ala nur za mu ce ko an yi zulmatun ba ba ko ba, wanne ne cikin biyu? Kowanne yana da nashi tasiri. To in an haɗa su, kaga abin zai kare ƙarfi. To kaga in sama ne, tun da sama ne na bid'a, sai mu ce zulmatun kenan ba'duha fawqa ba'd, an samu dubbai kan wani, duhu kan duhu. To sai zukatan su su riƙa motsawa da abubuwan da malam ya ambata baya, ko soyayya ko khashiya ko kuma abin da ya shafi damuwa ko fushi ko bacin rai. Wa hadha al-amru yaf'aluhu banu adam. Yace to wannan al'amarin su laifin waɗannan sun kirkire shi ne da sunan addini, shine kuskuren su. Sun kirkire shi ne sun mayar da shi addini, amma abu ne da dama ɗan adam yana yi waƙa da kiɗa, wani ɗan adam yana yin sa dama kan asali a baya kafin su fara nasu. Dama an saba, ɗan adam ya saba ya kiɗa ya yi waƙa. To su kuskuren su da suka bayar da shi ne addini. Yace wa hadha al-amru yaf'aluhu banu adam, wannan al'amari na sauraron kiɗa da waƙa ɗan adam yana aiwatar da shi a baya, yana aikata shi. Min ahli diyanat al-bid'iyya, daga ma'abuta addinai na bid'a a baya, kan nasara wa sabi'a, kamar nasara da sabi'awa. Nasara akwai kaɗe-kaɗe a cikin addinin su ko babu? Ka je coci ka gani da ake kaɗa badujala, akwai kaɗe-kaɗe a cikin addinin su. Wannan kiɗan ba Annabi Isa ya zo da shi ba, ƙirƙirarsa suka yi, yana daga cikin bid'o'insu. Ba Annabi Isa ba ne ya zo da wannan kiɗan a cikin Injila. Haka su ma sabi'awa masu bautar taurari da sauransu, su ma za ka same su da irin nasu kaɗe-kaɗe. Wa ghairi ahli diyanat, haka kuma waɗanda ba ma'abuta addinai ba, su ma suna da nasu kaɗe-kaɗe da suke yi irin na al'ada da sauransu. Mimma yuharriku bi dhalika hubbuhu wa shauquhu wa wajduhu, wanda da wannan kiɗan zai motsa soyayyarsa ko shauƙinsa ko kuma wajadinsa da yake cikin zuciya. Aw huznuhu wa asafuhu, ko kuma ya motsa bakin cikinsa da damuwarsa. Aw hamiyatuhu wa ghadabuhu, ko ya motsa kishinsa da fushinsa. Aw ghairu zalika, ko wani wannan. Daman kiɗi akwai kiɗa iri-iri ne, akwai na soyayya, shi wannan daban yake. Yawwa, akwai kuma kiɗa wanda so ake a motsa maka bakin ciki da damuwa. Akwai kuma so ake a zaburar da kishinka da hamiyarka. Duk mutane wanda suke rayuwa daga suna da al'adunsu na kiɗa daban-daban. In ka zo na al'adar Bahaushe, akwai kiɗan goge wanda 'yan bori suke yi, akwai kiɗan gunduwa wanda 'yan kokowa suke yi, akwai kiɗan kalangu wanda ake wa mahauta suna rawa, akwai kiɗan ɗan tauri, akwai kaka, akwai kiɗan 'yan farauta, akwai kakaki da wani ne irin na sarakuna da sauransu. Kowanne ana yin sa da manufar da aka kirkire shi. Fa khalafa ba'da ulaika man sara yajma'u alayhi akhlaqan minan nas. To sai waɗanda suka biyo bayan waɗannan, sai aka samu waɗanda suka juya lamarin, suka dawo suna taruwa alaihi akan shi kiɗa ɗin da waƙa. Sukan taru su tattaro akhlaqan minan nas, nau'uka daban-daban na mutane. Ya ka ce akhlaqun minan nas shine mutane nau'i daban-daban. An gane kalan mutane daban-daban. Ta yiwu akwai maza, akwai mata, akwai matasa, akwai tsofaffi, akwai kabilu daban-daban a cikinsu.
To sai suka juya bayan wucewar waɗancan, su kuma su ma sai suka dawo suna yajma'u alaihi aflatan min nas, sukan tara nau'ukan mutane daban-daban akan a zo a yi kasidu, a haɗa da kiɗa, a samar da abin da ake kira as-sama. Wa yarawna ijtima'ahum bidhalika shabakatan tasqadu an-nufus bi za'mihim, kuma suna ganin cewa taruwarsu akan wannan sauraron kasidu da kiɗan da waƙa, taruwarsu akan wannan wato wani tarko ne, shabakatan tarko ne, tasqadun nufus da suke farko da zakata bi za'mihim ariyawarsu ila tauba, zuwa ga tuba. Kamar kai wa tsuntsu tarko ne da ka kama shi dan ka abin da misali a kaddara wani tsuntsu ne ya samu wata matsala a kafarsa, kana son kuma ka gyara masa, ai za ka yi masa tarko ne wanda za ka kama shi. Sai ka kama shi ba da nufin ka cutar da shi ba, da nufin ka cire masa wannan abin da yake damunsa. In ya samu mai warke sai ka sake shi ya tafi abinsa. Wai su ma a riyawarsu so suke su farauto zukatan mutane zuwa ga tuba da wannan kiɗa. Ya sai a farauto zuciya ka, sai ka zo sai a wanke maka ita, sai ka tuba ka koma ga Allah. Wal usuli fi tariqi ahli irada, da kuma isa zuwa ga Allah a cikin hanyar ma'abuta irada. Irada su ma duk abubuwa ne na sufaye, suka ce irada sun san abin da suke nufi. To so ake a isa zuwa ga Allah, amma ba ta hanyar manzan Allah, ta hanyar ahlul irada, ma'abuta irada da suka kirkira, wanda ta wannan hanyar ake isa zuwa ga Allah, ake samun wusuli. Sai a ce wani ya yi wusuli, shi ya ga irada, ya ga kwakwaf. Ahlul irada akwai wanda shari'a take daina aiki a kansu, saboda shi ya riga ya ga irada, shi kenan shi ya wuce ya yi aiki da shari'a. To ta irin wannan hanyar sai a kai ka zuwa ga Allah, ba sai ka bi hanyar shari'a ba wanda shi dogon zango ne, sai an yi shatale-tale, an kewaya ta can kafin a isa. Wannan kuma kawai rakursi ne, kawai za ka bulle ne sai ga ka. To in bai kai ka jahannama ba. Wannan ariyawar su suke faɗar wannan. Wa uhdisa ba'da zalika aidan as-saba min al-makhanis al-ma'rufin bil ghina li ahli al-fusuq wa zina. Shi ma dai zai ci gaba da kawo bayani cewa kuma bayan wannan, kuma bayan wancan wanda suka kirkiri nasu da sunan addini, da sunan gyara zakata, da sunan zabar da zakata, da sunan a farko zukata zuwa ga tuba, zuwa ga usuli da kaza, wasu kuma sai suka kirkiri nasu asaba din, amma kuma ta hanyar yan daudu, su ne al-makhanis, ta hanyar yan daudu wanda aka san su da waƙa da suke wa fasikai waƙa. Su kuma yan daudu kiransu ake yi, duk wani fasiki idan zai nashi aure ko zai wani biki da kaza, to zai kira su. Akwai mawaka a cikin yan daudu, akwai kuma mawaka mata. Su a da duk wani mai waƙa kallon ɗan daudu ake masa, duk wani mawaki. Yanzu kaga a yau alfahari ake da waƙa, mawaka har zuwa suke suna takara a social media, wanda ya sayi motar miliyan 100, wanda ya sayi motar miliyan kaza, suna da mabiya, ana kamba masu, wannan mawaki ya fi wannan mawaki. Su a da fa kallon yan daudu ake musu, da take yan daudu ne wannan. Shi mawaki a da kallon ɗan daudu kawai ake musu, in dai ka zama kai mawaki ne to ɗan daudu ne. Kuma har a al'ada ta iyayen mu nan da ta gabata, ba a ba mawaki aure, a ce ai makiɗi ne, ba a ba shi aure. Ai makiɗi ne, a an fasa. Ko za a ɗaura ne aka ce makiɗi ne, to an fasa wannan ɗaura auren har abada. Saboda ba a kallon sa a matsayin mutumin kirki. Amma yanzu sun zama wai su ne mutanen da ake sawa gaba, shugabannin ƙasa su suke musu waƙa, kaza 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 kaza. Abin ya kai la hawla wala quwwata.